Kazzaba alladhina min qablihim,
Allahu Akbar.
waɗanda suke kafin mushrikan Larabawa, mutanen Makka, wanda su ne suke jayayya a cikin al'amarin musulunci. Allah ce alladhina min qablihim, waɗanda al'ummomin da suke kafin su, kazzaba, sun ƙaryata sakonnin Allah. Fa azaqahumul azab, Allah fa azaqahumul azab min hayth fa atahumul azab, sai azaba ta zo musu min haythu la yash'uruna, ta yadda ba su sani ba, ta yadda ba sa tsammani. Allah ya faɗa, yana faɗa mana cewa al'ummomi wanda suka wuce, wanda su ma Allah ya aiko musu manzanni, sun karyata manzannin da aka aiko musu, kamar yadda mutanen Makka suka karyata Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma sai Allah ce sai azaba ta zo musu ta fuskar da ba sa zato ba sa tsammani, yadda tunaninsu bai kai ba, ɗan Allah ya zo musu da azaba. Wannan farkarwa ce ga su mutanen Makka, kuma faɗakarwa ce har ila yawmul qiyamah, cewa Allah ta'ala in ya tashi kama bawa, yana kama shi ta yadda baya tsammani zai kama shi. Shi yasa bawa iji tsoron Ubangiji, kamar yadda idan Ubangiji ya tashi yi wa bawa ta goma shi na alheri, sai Allah ya mata goma shi ta inda baya tsammani. To haka nan ya tashi ma kama shi, zai kama shi ta inda baya tsammani. Allah shi ne abin tsoro, kuma hanyoyin Allah ba sa karewa. Allah ce fa'azaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya, sai Allah ya ɗanɗana musu ƙasƙanci a rayuwa ta duniya. Allah ya nuna ya ƙasƙantar da su. Wala azabul akhirati, kuma azabar ranar lahira, akbar, ita ce mafi girma da irin azabar da suka samu a nan duniya. Law kanu ya'lamuna, da dai sun san haka, ma'ana ko da sun san haka, da ba su ƙaryata manzannin Allah ba. Da sun san haka, da ba su zaɓi shirka ba akan tauhidi. Da sun san haka, da ba su zaɓi saɓon Allah ba akan yi wa Allah biyayya. Law kanu ya'lamuna, da sun san haka. Allah ce wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'an min kulli mathal. Hakika mun sanya wato kowane irin misali ga mutane a cikin wannan alqur'ani. Allah ce mun sanya kowane irin misali la'allahum yatadhakkaruna, dan mutane su wa'azantu. Allah ce duk misali mun kawo. Allah ta'ala a cikin alqur'ani ya yi bayanin mutanen kirki da kuma yadda sakamakonsu ya kasance. A cikin Allah ya ba mu labarin annabawa, ya ba mu labarin salihan bayi. Allah cikin alkur'ani ya ba mu labarin mutanen banza ta kadarai da kuma irin yadda suke ta kadaranci da kuma yadda ƙarshen shi ya kasance. Allah duk ya ba da wannan labari. Sannan Allah cikin alkur'ani ya mana bayanin wuta da halayen 'yan wuta, ya mana bayanin aljanna da halayen 'yan aljanna. Allah cikin alkur'ani ya mana bayanin girmansa da buwayarsa da ikonsa da yadda yake juya al'amura. Duk Allah ya irin wannan bayani. Kuma sannan Allah ya bi a cikin zai kawo misali, yana kawo misali wanda ɗan adam zai iya gani. In zai kawo misalin shirka, zai kawo misalin wanda suke bauta a wani Allah da yana kan cewa wannan abin shirme suke yi. Allah ya kawo mana misali da abin da muke gani. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min dha'ufa at-talib wal matlub. Duk irin waɗannan misalai Allah yana kawo, musamman idan Allah yana so ya ba da misalai na cewa wanda ake bautawa ba Allah ba, shirme ake bautawa. Allah ya kawo misalai da yawa. To a nan ma Allah ya kama wani misali guda ɗaya wanda shi kansa wani ba bincike ne da mutum zai iya yi. Misalai da Allah ya kawo da abin da ɗan adam suke rayuwa a ciki za su iya fahimta, na nuna kan cewa mutum fa ya bauta wani Allah babu lalacewa da ta mutum ya bauta wani Allah, babu hatsarin da ya fi mutum ya dinga yin shirku ga Allah. Allah ya kawo misalai iri-iri.
To a nan ma Allah ya kawo wani misali, yanzu za mu ji misali. To kafin Allah ya faɗi wannan misalin, sai Allah ya ce ya ba akwai misalai iri-iri a cikin Alƙur'ani. Duk wannan misalan da Allah yake kawowa, wai fa da ina yi ne dan a gane. Idan baka gane wancan ba, za ka gane wancan. To shine Allah ya ce Qur'anan Arabiyya. Wannan misali da muke sawa a cikin Alƙur'ani da mutane su gane. Qur'anan Arabiyyan, halin kasancewarsa Qur'ani Arabiyyan balarabi. Ko halin kasancewarsa Qur'anan abin karantawa ne, Arabiyyan da harshen Larabci, ghaira dhi iwajin, ba tare da wata wato, ba tare da wato wata karkata ba, ba tare da karkata ba, ma'ana babu saɓani, babu tufka da warwara, babu wato wani abu ya zo ci karo da wani abu. Kai ma'ana Qur'ani ne abun karantawa da harshen Larabci kuma lafiyayye, ba za ka sami wato cin karo da juna ba, ba za ka sami tufka da warwara ba, za ka same shi. Ballanta za ka ce to ai wannan Qur'ani ne ma an kasa gane shi. A Allah ya ce lafiya lau yake. Shi yasa ma da Allah ma yi bayanin ma ayoyin Alqur'ani da masu wahalar fahimta da masu saukin fahimta, sai ce masu wahala, masu saukin fahimta su ne mafi yawan Alqur'ani, kaɗan ne a ciki masu wahalar fahimta. Ko Allah ya cewa a cikin farkon sura Ali Imran, fihi ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Ayoyi da ke muhkamai bayyanannu, ana karanta ma a fassara maka ka gane abin da ake nufi. Wa ukhra mutashabihat, wasu ƴan kaɗan ne a ciki masu wahalar fahimta. Waɗannan Allah ya ajiye su ne saboda wasu hikimomi nasa. Daga cikin hikimominsa shine malamai su yi aiki a wajen bincike kuma su samu ladan bincike. Daga cikin hikimominsa marasa masu kunnen kashi su ce cewa to bari su ce wayannan mutashabihatu din da su ne za su fahimci Allah, to sai su mata kuma. A cikin mutashabihatun kuma Allah ya yi ne domin mutane su sallama wa lamarin Allah. To amma an ka ɗauki ‘yan kaɗan, mafi yawan ayoyin Alƙur'ani bayyanannu ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Me abun halaka? To Allah ke cewa to Allah ya sanya shi gare zai yi waje, wato gashi nan, wato babu wata karkata, la'allahum yattaquna, domin su mutane su kiyaye dokokin Allah, su kiyaye abin mai Allah yake so a yi a yi, mai Allah baya so kada a yi. To a cikin wancan misali da Allah yake cewa yana bayarwa, to ga misali Allah zai kawo. Misali ne Allah zai kawo cewa ka gane bambancin wanda yake bautawa abin bauta guda ɗaya da kuma wanda yake bautawa abin bauta da yawa. Wato nutsuwarsu ma ba ɗaya ba. Shi wannan a to ai ko bari ba da misali wanda ya daidai da wannan. Mutum ne gashi ina da uban gida guda ɗaya, ga kuma wani kuma yana da iyayen gida da yawa. Da Allah wanne ne kwanciyar hankali? Mai ɗaya. Domin shi mai ɗayan nan zai baka umarni. Shi ko wayanci masu iyayen gida ko sai dai ce wane da Allah ka zo gobe za ka tafi Lagos. Sai ka ce to can sai dai bugu ce wane da Allah gobe za mu je Sokoto da kai. Can sai ya ce shi kenan ya gama. Sai ya ce wane da Allah gobe na wajen wani taro za mu gayyace ni. Can zo da shi da Allah ka kawo fasa ɗinka za mu yi biza da kai za mu je Dubai. Can wani ya ce da kai kaga a ciki ko dole sai me zai faru? Sai ka zaɓi me? Ka zaɓi ɗaya. Sai ka zaɓi ɗaya. Ai dole ne. To shi ne Allah yake cewa daraballahu masala. Allah zai sanya misali ka gane duk wanda yake bautawa Allah shi kadai to shi ne yake samun nutsuwa akan wanda yake da alloli ababen bauta da yawa. Allah ya sanya daraba kuma wannan misali da Allah zai kawo ne ga rayuwar ta mutane, ma'ana a rayuwar ku fahimci wannan. Tare da cewa Ubangiji a ta'ala Allah an zalika uluwan kabira, amma Allah zai kawo misali Dan yana ku za ku gane. Sai ce daraba Allahu masalan rajulan. Allah ya sanya misalin rajulan, wani mutum ne, fihi shuraka, yana da ababen tarayya, abokan tarayya, ma'ana yana da iyayen gida mutashaki suna, kuma masu tsananin jayayya da juna, ma'ana masu jayayya da juna, cewa idan wannan yana son kaza, shi kuma ce kaza yake so. Mutashaki suna, an gane ko kace mutashaki suna, masu miyagun halaye, ma'ana ga rikici kuma marasa kirki. Iyayen gida ne ba su da kirki, kuma suna yin kuma husuma da juna, kuma dukkaninsu wa'annan iyayen gida ne ga wani bawa, bawa ne, amma wanda suke iyayen gidansa shi wannan bawa mutane ne wanda suke ba sa da mashigi da juna, kuma dukkaninsu marasa kirki. A ga ba na iya shiga uku. To wa rajulan, ga kuma wani mutum, shi kuma wani mutum ne, shi kuma bawa ne, salaman li rajulun, kubutacce ga mutum ɗaya, bawa ne na mutum ɗaya. Sai Allah ya ce, a hal yastawiya ne masala? To Allah, wannan bawan da yake da iyayen gida masu rikici da juna, masu munanan halaye, da kuma wannan shi kuma ubangidansa guda ɗaya ne kuma kubutacce, wato lafiyayye. To wai da wannan bawan mai iyayen gidaje da yawa wanda ba sa ga miciji, da wannan bawan mai ubangida guda ɗaya, waye fi samun nutsuwar kwanciyar hankali? Da guda ɗaya. To haka nan duk wanda yake bauta wa Allah shine misalin wanda yake da ubangida guda ɗaya, shine Allah. Wanda kuma yake bauta wa iyayen giji da yawa, to ga suna haka suke. Mutashaki suna. Inda za ka mutu mutashaki suna. Dan na yaro, akwai wanda ya ban labari, mace ta ban labari, ta je gun wani boka. To ashe ita tana neman wa ‘ya'yanta ce, ‘ya'yanta magunguna ne, tana da matsaloli. To ashe tana magana da tana yin zuwa gun wani boka domin boka. Sai ta zo gun ɗaya boka, sai ce da ita, kina fa zuwa wasu gun wasu masu magani bayan? Ta ce eh. Sai ce ai magani na ba a haɗa shi da kowa, ma'ana ko ki ɗauke ni ni kaɗai ko ki bar sauran abin nan. Ita kuma zo kun shi to ai ta zo ta take cewa to ai magani kuma na ganin amfanin kowane daga cikin su, wancan boka ne, wancan boka ne, wancan boka ne. To a ƙarshe dai kuma a lokacin aka mata bayani kuma duk ta ba su. Ma'ana mata shaki suna haka suke. Ma'ana ba zai yi duk wani abun bauta da za ka yi baya son ka bauta wa wani sa. Ko da aljanu ne, shaidanu, sai ga suna rigima, sai dai wani ya kori wani. Muta shaki suna. Shi yasa duk wanda kake ganin ake ɗaukarsa ba a wani ake ɗaukarsa Allah, sai ka kan cewa ba zai so kuma a bauta wani ba sai shi. Sai shi. Shi za daga sai su ringa yin hamayya da me da ababen bauta. Shi yasa ka ɗauki abin bauta ɗaya shine Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da wani mutum. Sunansa Hussein a jahiliya. Bayan musulunci, Annabi ce ya Hussein. Kasan Annabi ya yi wa'azi. Kawai da ya gan shi kuma Annabi yana bin duk dama don ya shirtar da mutum. Sai ce ya Hussein, ya ce na'am. Sai ce kam ilahan ta'bud? Wai aba iyayen giji na kai bautawa? Sai ce bakwai. Shi allansu guda bakwai ne. Sai ce ya Hussein, a cikinsu wa ka fi so, wa ka fi ƙauna, kuma wa kake gani, wa ka fi so, wa ka fi ƙauna, wa ya fi girma, wa ya fi girma a cikinsu, ka fi son sa, ka fi ƙaunarsa, ka fi dogaro da a ya ce bakwai. Sai ce a ina suke? Sai ce ɗaya a sama, shida a ƙasa. Sai ce da shi a cikinsu wa ya fi girma, wa ka fi so, wa ka fi ƙauna? Ya ce wanda yake sama. Sai ce ya Hussein, kamar wa'annan na ƙasan ka riƙe wanda yake sama. Ya ce ya yi. Shi ke na an gama. Amma da a ce Mu ne ko sai a ce nawa bakwai, ai kai mushriki ne, kai wane? Amma da ce a ya ce a ina suke? Ya ce ɗaya a sama, shida a ƙasa. Ce wanne ka fi so ka ƙauna? Ya ce wanda yake sama. Ce ka riƙe shi kamar na ƙasa mana. Shi kenan, ba sai an yi zage-zage ba, ba sai an yi zage-zage ba. To ka ga nan shi kansa nan yana bauta abubuwa wajen guda bakwai ko shida suka shake su. Allah ce hal yastawiya ne matsala? Yace yanzu wa'annan mutane za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Wannan yana cikin mala, yana cikin rudu, a cikin ma iyayen gidan nasa bai san wane ne ma ya fi ba. To alhamdulillah, dukan yi wata bata ga Allah, ma'ana Allah ya gode wa kansa cewa dai kowa ya karanta wannan misalin ya san wannan ya fi kwanciyar hankali akan wannan. To tunda an fahimci wannan, to alhamdulillah, misali ya bayyana wanda zai biye bi. Allah ce amma bal aktharuhum la ya'lamuna, amma mafiya yawan su ba sa fahimta irin wannan abin da ake jawo hankalin su. Wa hum al-khalidun, haka Allah ya faɗa musu a wata aya, ba mu sanya dawwama ga wani mutum ba. To afa in mita, in kai in ka rasu ya rasulullah, in ka mutu kamar suke faɗa, afa humul khaliduna, su dawwama za su yi? Ai duk za a tafi din ko wani duk za a tafi. Wanda kawai ci riba shine wanda yake da Allah ya bashi rayuwa ta amfane shi, ya riƙe guzurin da zai je lahira da shi, shine kawai amfanin rayuwa. Wannan ayar innaka mayyitun, ka san a makarantar mu magani mai ce maganin mayu ce ko? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ta zama maganin mayu, tunda a ce wai mayyitun mayi mayyitun wa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, an san maimaita mai mai mai, maganin mayu ce. Ka san masu idan mutane ana ɗaukar wato asararu ko a ce mai, ko a ce laƙani ko, ka san laƙani da ake ɗauka a cikin Alƙur'ani, laƙani guda uku ne. Guda nawa ne? Uku ne. Akwai laƙani wanda aka samu daga wajen manzon Allah kai tsaye, kaga ba wannan ba magana, akwai su. Akwai laƙani da wanda malamai suka yi istinbadi, wanda in ka dubi laƙanin za ga eh tabbas yana da alaka da irin wannan aya, wanda malamai magabata sun yi wannan tun da kan sahabbai har tabi'ai suna samun wani laƙani, wani aya ta Alƙur'ani wanda za su yi wani magani da ita saboda tana da munasaba, ko da ma wannan ma yana kan doro na ilimi. To akwai kuma na uku kuma, shi kuma wanda yake ba kan ilimi aka ɗora shi ba, ma'ana lafazin kawai aka duba sai aka ci maganin kaza ne. To daga ciki akwai wannan innaka mayyitun, wai maganin maye. To ina magana maye? Ana magana kai mai mutuwa kuma mai mutuwa ne. Eh, saboda an sha mayyitun da nake maye, amma kuma da kai da kai ka san lakanin waye, lakanin Hausawa ne. Kamar abin nan ne ko wanda zai ati garka, aka ce maganin ƙarfi ne. Idan kana so ka samu ƙarfi na ɗan namiji, ka rubuta wannan zai ati garka ko a gatari kafa nawa. To ina da wannan ne innaka mayyit. Kuma ka san mai baka mamaki? Ku san mai baka mamaki? Wani abu kuma lokacin idan aka yi sai ga yayi. Saboda idan ai wannan a gabana. Ina ayar da ake cewa abana kam kam dalila farkon ayar. Inna na khafu min rabbina yawman abusan kam. Dan kashe kam ka ɗauko nama ko za ta kama. Wallahi tallahi a gabana ya karanta ƙarƙani na yana wannan sunansa. Yace inna na khafu min rabbina yau, muna haɗe da ga kuna makatuwa. Ina zuwa shi inna na khafu min rabbina yawma abusan kam, ko sai ɗauka nama. Na kalle shi. Wai wani ce shi aka ce ɗari ta ya harbe ni sai ku ko kana wai saboda ka san kam ta kame ɗari ra ko ta ƙara. Gaskiya shi wannan dai ba ɗora shi a Sai dai Allah subhanahu wataala fa'alu lima yasha. Allah ya ga dama sai ga ya zo da kuma ya yi abu. La yusalu amma yaf'alu. Amma dai gaskiya ba akan doron ilimi aka dora ba. Akwai waɗanda suka zo akan doron ilimi. Allah ya gane da mu. Ya thumma innakum, sannan kuma ku ɗin nan bayan kun mutu, yawmal qiyamati, a ranar alqiyama, taqtasimuna, za ku husuma inda rabbikum, a wajen Ubangijinku. Ma'ana za a yi muku hukunci. Ma'ana duk abin da kuka yi saɓani a kai, to Ubangiji za a yi hukunci akan abin da kuka yi saɓani. Ubangiji Allah ya sa duk abin da bayuka suke saɓani, Allah ka dora maka akan daidai. Abin da muke na daidai, Allah ka ɗauki numfashin mu a kai. Abin da muke da kuskure, Allah ka ba mu ikon gyarawa dan girman zati. Kuma wannan tahtasimun ɗin nan za a yi adalci, shine za a yi kowa za a yi hukunci. Duk wanda ya zalunci wani, abin da zalunci da aka yi, kowa sai duk wanda ya zalunci wani sai an yi hukunci, an ramawa.